بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Abinda malam ya faɗa game da ni, wasu abubuwan ba haka ba ne, ya wuce iyaka. Sai dai zan faɗi cewa Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waj'alni khayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Allah, karka kama ni da abin da ake faɗe game da ni. Allah, ka sa in wuce alkhairan da ake mun tunani, kuma Allah, ka gafarta min sharrin da mutane ba sani ba game da ni, kai kaɗai ka sani, ya hayyu ya qayyum. Kuma in ma cikin abin da ya faɗa ne, za ku ga ni daidai ne za a nuno ne, za a nuna ne kawai ana karantawa ne, amma aiki irin wannan kaga shine babban aiki, fassara da sharhi shine babban aiki. Saboda haka nan in ma akwai wani bajinta, ni ina ganin mai fassara shi yana gaba da mai kawai jan zallan ja kawai. Allah da ya karɓa mana duka, da mu da ku ɗin, mu masu ja da ku masu fassarawa. Kuma ni abin da ya kawo ni wannan wurin, na zo ne da na ji an ce za a rufe, kuma bisa gayyata na chairman ya ce yana sha'awan a ce in zo wannan wuri. To ni wannan zuwa wurin da na yi, na zo ma kaina ne, na zo ne saboda in samu abin da Allah zai bayar a wurin, domin na tabbatar da akwai rabon da Allah zai yi a wannan wuri. Inda aka zo an yi wata ɗaya ana karanta Ƙur'ani ana fassara shi, nan ne inda kyaututtukan Allah yakan cika ya kuma batse. Ni na tabbatar da yau akwai rabon da Allah zai yi. Abin da ya kawo ni kenan a guje. Shi yasa ma da aka ce in dawo gaba, bari in dawo gaba, wala Allah in zama min awfaril hadhi fi hadha al-majlis insha Allah. Duk da dai ban zama ina zuwa tun a farko ba, saboda laluran nima inda nake zuwa. To kaga wancan da aka yi ba nan, ina fatan ya zama ba zan rasa samun na ƙarshen ba, kuma ta yiwu na ƙarshen nan da za a bayar ya riskar min da duk abin da kuka samu tun farkon fara insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ba ni ba, ina gaya muku, ba wani wanda zai zo wannan wurin, ko irin su chairman ba su ce su suka daraja wannan wurin ba, sai dai wannan wurin shi ya daraja su. Shi kanshi malam da ke tafsiri, wannan wurin shi ya daraja shi, ba mu ne muka daraja wurin ba. Kamar yadda ake yawan faɗe, mu ba mu ne za mu goranta ma Allah ba. Wai kaga mutum yana wani aikin addini, ko yana zuwa masallaci, ko hatta zaman karatu, ka ji wani mutum ya ce wai an samu yana zama. A'a ma, kai dai ka samu Allah yana zaune da kai dai ka samu Allah yana gayyatan ka, yana kawo ka. Saboda ai mutane nawa ne wanda ka san su sun kasa zama tun da aka fara, wani tun da aka fara da farko har yau bai ƙara zuwa ba, har na ƙarshen nan kuma bai zo ba, wani kuma bai zo na farkon ba, bai zo na ƙarshe ba, har zuwa aka gama. Kun ga wani irin hasara ne. Ai ku ɗin da kuke zuwa ba ku kuka zo ɗin ba, Allah ne ya kawo ku. Ga yana cikin suratul Tauba, walau aradul khuruj, ya ce la addu lahu udda. Da munafukai sun yi shirin za su fita yaƙi, da za ga suna shirin fita yaƙin, shiri rigirigi. Sai ce walakin, kun ji istidraki ya ce walakin kariha Allahum bi'athahu, Allah ne ya ƙi yadda su zo su ba da nasu gudunmawa wajen zuwa yaƙi, domin Allah bai so su ba da gudunmawa ya biya su. Kariha Allahu in bi'athahum, sai ce fa thabbatahum, sai Allah ya tabar da su, ya zaunar da su a gidajensu. Wa qila, aka ce kuma uqudu ma alqaim, ku je ku ta zama cikin wanda suke zama. Wani da ganga zai zo ya ga ana tafsirin ya ce baran zauna ba, mu ga yanda za a yi. To ai ko kaga yanda aka yi a yanzu, ba gashi an yi ba, da baka zo din ba misali ba a yi ba, ko kai ne ran da duk baka zo za ga dai an yi, kuma da ka zo din gashi dai ka dai zo kaga ana yin, kuma Allah bai zai rasa abin da zai baka na ran nan da na ran nan da na ran nan da ran nan da na ran nan ba. A taɓa zuwa aka ce kuma yanzu Allah yana neman ya biya, amma ayya an rasa abin da za a biya, a bari sai nan da kwana 2 sai a bayar in arrears ga baki ɗaya tattara. A ba taɓa ma Allah haka ba. Allah ba a taɓa zuwa wani abu na addini aka yi mishi ya rasa abin da zai biya, a ce sai gobe ko jibi ko gata, ko kuma a haƙura yau ba za a bada komai ba. Ba dai Allah ba. Kai Allah, kamar yadda malamin na ji da yana magana akan niyya, idan kai niyya wani abu mai kyau, Allah kan ce mala'iku ku bashi lada.
Niyya fa, daga kawai kayan niyya zaka wani abu mai kyau, sai Allah ce a bashi lada. Ballantana kuma ka tashi ka yi niyyan kawai zaka yi, zai ce ku bashi ladan wannan aikin da ya niyya. Idan kuma ya yi, za a bashi ladan aikin ne da makamantin shi guda 10. Kuma Allah ya dinga ninninkawa kenan ila
Kafiratin zai maimaita ya ninninka shi, ninninka shi in factorial, saboda ninka Allah ba multiple ba ne, in factorial yake ninninka subhanahu wa ta'ala. To da irin wannan wurin duk wanda ya zo ya zo ma kanshi. Kuma a hirɗinmu a ce Ramadana ya wuce ko mu daina zuwa irin wannan wuri na karatu na addini ko na fahimtar. Duk wanda ya zama ya kama ibada ba ruwan shi da zuwa wajen karatu, ya kashe kanshi kafin rasuwan shi. To muna da cikin bambanci rayayye da matacce ilimi. Ilimi rayar da mutum yake yi. Ga yana cikin suratul An'am, aw man kana maitan fa ahyaynahu, ya ce wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathalu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Saboda haka da Allah ko Ramadan ya wuce a rinka samun wuri da za a karuwan ilimi ko da sau ɗaya a sati ko sau ɗaya a wata ko sau biyu a wata, ko fa dai kada ya zama ka zama irin nan Abuja cikakke. Ka san Abuja cikakke shi wanda yake shi ya kiɗima kawai harkar duniya shi ne da aiki da ofis, kawai abin da ya sani kenan. Shi bai san komai ba sai Monday, kuma shi Monday idan ya zo ba zai daɗe ba sai ka ji Friday ya zo. Yana zuwa weekend babban sai ka ji kawai Monday ya zo. Haka nan, haka nan, in ya ɗinka kaya, ya ɗinka wancan, ya koɗe, sai kuma ya ɗinka wani, ya ɗinka wani, ya ɗinka wani, ya canza moto, ya canza moto, ya canza gida, ya canza gida. Ana cikin wannan sai a ji kawai ya rasu. Sai kuma in an ga dama ko kuma idan ta kama sai ka ji an aika da shi ƙauyen an ce a can za a rufe. Su kuma can su ki marhaba da shi saboda ya daɗe bai zuwa. Allahu akbar. Kar mu yadda mu zo irin wannan garin, bai da kura nan garin wurin nema ne, amma wallahi tallahi kai musulmi ka rinka nema kana mantawa da addinin ka. To duk in an samu, an samu, an samu, an samu, ana tarkata ne zuwa ga lahira. Yau. Ana tarkata ne zuwa ga lahira. Yau.